Wani rahoto ya sake fayyace yadda aka sace da kuma kakkasa kuɗin da ya kai dalar Amurka miliyan 6,230,000 a babban bankin ƙasa CBN cikin shekarar bara ta 2023, wadda ake zargin an yi badakalar ne lokacin tsohon gwamnan banki Mr. Godwin Emefiele. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce masu yi wa gwamnatinsa ta gwadar ta ƙara ƙyanƙyashe ƙoyayen talauci ga al'ummar ƙasar. Ya kamata a fahimci cewa shi fa wannan yanayi ba wai ga iya Najeriya kawai ya tsaya ba. Hasali ma na Najeriya ana iya alakanta shi da yunkurin masu yi wa gwamnatinsa zagon ƙasa don kar ta kai inda yake nufin ta kai. Za mu leƙa ƙungiyar nan ta mazaɓin wajen Birnin Kudu da ke ci gaba da fafutukar nemawa kansu mafita daga yanayin da suke zargin cewa an danne su. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shoja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. A ci gaba da shari'ar tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan CBN Mr. Godwin Emefiele, wani rahoto na kotu ya sake fayyace yadda ake zargin an sace wani kuɗi da yawansa ya kai sama da dalar Amurka miliyan 6,230 daga babban bankin ƙasar cikin watan 8 na shekarar bara ta 2023. A cewar rahoton na musamman da fadar shugaban ƙasa ta gabatar ƙarƙashin jagorancin Jim Ovezi, ya yi nuni da cewa an fitar da kuɗin ne da nufin biyan waɗanda suka yi aikin sanya idanu kan babban zaɓen shekarar bara ta 2023. Kazalika wancan rahoto ya ce waɗanda suka fitar da wancan kuɗi ana zargin ma'aikatan bankin ne da kuma haɗin bakin wasu mutane biyu daga waje masu suna Adamu Abubakar da kuma Imam Abubakar. Baya ga wannan jadawalin, rahoton ya sake bankaɗo cewa an yi kashi maraba da wani ɗan kasuwa da ake zargin yana da alaƙa da tsohon gwamnan bankin ne har ta dalar Amurka miliyan 3,730,000, sai kuma wasu mutane uku da suka rabauta da dala miliyan 2,500,000. Idan za a iya tunawa dai, tsohon gwamnan bankin Mr. Godwin Emefiele na fuskantar tuhume-tuhume ne a gaban kotu kan zarge-zarge da suka hada da satar kuɗi da kuma buga sabbin takardun kuɗin naira 1,000 da naira 500 da kuma naira 200 ba bisa ka'ida ba. Baya ga sauran ayyukan laifi a zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Annobar cin hanci da rashawa dai na ɗaya daga cikin manyan matsalolin da ake ganin ita ce babbar cutar da ta taso ƙasashe masu tasowa, wata ta zama da baibayi da kuma tarnaƙin samar da duk wani nau'in ci gaba da ya kamata a ce an samu ta wajen karkatar da duk wani ƙudiri da aka ƙirƙiro da nufin taimakon 'yan kasuwa ko kuma masu ƙaramin ƙarfi ya zuwa wani aljihun mutane daban da ake zargi suna da alaƙa da gwamnati. Ko da bayan zuwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan karagar mulkin wannan ƙasa, ya bada misali kan tabbacin samun gindin zama da wannan matsala ta yi. Wato dai magana kenan ta dakatacciyar ministar ma'aikatar jin kai Betta Edu, sai kuma shugabar hukumar ayyukan da suke da alaka da bada lamani Halima Shehu, wadda a saboda haka ya ɗauki matakin dakatar da su, kuma har zuwa yanzu babu wani tartibin rahoton da ke fayyace cewa ga inda aka kwana kan wancan bincike da kuma matakin ɗauka. Wannan ta kama ga gabar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke cewa masu gutsuri tsoma da cece kuce kan cewa ƙasar nan na fama da talauci ya kamata a fahimci cewa ba fa iya Najeriya kawai talaucin yayi wa ɗaurin butar malam ba. Ko da yake a wani ɓangaren ya ce e tabbas babu ja akwai kunci, to sai dai hakan baya nufin duk wani nau'in gazawar rashin tsaro da kuma talauci da lalata kayayyakin gwamnati ya ta'allaka ne kawai ga iya Najeriya. Hasali ma dai wadda ake yi a nan cikin gida ya sha bamban da na sauran ƙasashe, domin shi a fahimtarsa wasu ne kawai ke kitsawa da nufin yi wa gwamnati zagon ƙasa don kar ta kai inda ya kamata ta. Kazalika jagaban bai gushe ba yana mai cewa idan akwai wasu matsaloli da gwamnatinsa take fama da shi, bai wuce batun kalubalen matsin tattalin arziki ba. Amma kuma duk da haka matsin ba zai sanya ya juya wa ƙasar da manufofin da yake da su baya ba.
Shugaban da yana wannan jawabi ne a matsayin martani ga tsaffin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan guda biyu, Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP sai kuma Peter Obi na Labour Party, wadda ke kalubalantar gwamnatin da cewa an zaɓe ta ne don ta yi maganin talauci da sauran matsaloli tun daga tushe, amma kuma abin mamakin maimakon hakan sai aka waye gari ita ce ma ke ƙirƙirar abubuwan da ke karya tattalin arzikin mutane da hauhawar farashi, wadda a ƙarshe lamarin ke rikidewa zuwa ƙyanƙyashe sabbin masu aikata laifukan da suka addabi kowa. To wannan kenan. Mutanen jihar Jigawa mu kuma fara da kalaman magoya bayan bangarori daban-daban masu ra'ayoyin da suka bambanta ko da kuwa a cikin jam'iyya guda. Kamar yadda lokuta da dama ake samun gwama lumfashi tsakanin masu biyayya da wani gidan siyasa da kuma akasin haka. Ga duk masu bibiyar kafafen yaɗa labarai na sanar da yadda wasu daga cikin al'ummomin mazaɓin yammacin Birnin Kudu suka kafa wata ƙungiya da nufin samawa kansu 'yanci kamar yadda suka ambata ta dalilin tattake su da jagororin mazaɓar cikin gari suke yi. Ko da a wannan karan ma dai mun je Usman Abdulaziz Zazuka na cewa wannan aiki da ake magana fa ba wai iya mazaɓin yammacin Birnin Kudu kawai ya shafa ba, a'a. Magana ce ta dukkanin mazaɓu takwas ko kuma tara da suke cikin ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu.
A wannan ƙungiya gaskiya na ji daɗi 100%. Wato kuma na so in ji rashin daɗi 100%. Rashin daɗin da na so in ji shine da na ji ana yamman Birnin Kudu, yamman Birnin Kudu. Yau kuma ga Usi ya bullo daga gabar ɗin Birnin Kudu. To wannan shine na so in ji wannan rashin daɗin. Amma kuma daɗin da na ji kuma na ƙarshe shine da na ji an sako da Birnin Kudu Local Government wajen gari. Mazaɓu 9.5. Mazaɓu 9.5 nan abin da ake nufi shine mazaɓu 11 ne a Birnin Kudu Local Government, amma mazaɓar Kangire ta shiga cikin gari. To wanda suka shiga cikin garin nan ba da su muke ba, da su muke faɗan ba, da su za mu tafi faɗan ba, da su muke, su ma da su muke faɗan. Abin da nake so mu fahimta shine magana ta gaskiya, abubuwan da ake a Birnin Kudu Local Government, harkokin siyasa duk da ake Birnin Kudu Local Government ba su isa su fitar da ɗan takara ya zo ya ce ya ci zaɓe da iya ƙwaryar cikin garin Birnin Kudu babu sauran mazaɓu 9.5 nan. Ba zai yiwu ba. Idan ka ɗauki mazaɓu 11 da suke Birnin Kudu Local Government, iya mazaɓar wannan mazaɓa mai albarka, mazaɓar Yalwan Dame da mazaɓar Sundimina da mazaɓar Wurno, iya suna san cewa za su iya ja da ƙwaryar cikin garin Birnin Kudu, kuma ya sun bai ƙwaryar cikin garin Birnin Kudu kunya.
Usman Abdulaziz Zazuka kenan. Daga wannan sai mu ji ga kalaman ɗan Jummai Ƙaura na farawa da ke yabawa gwamna Malam Umar Namadi kan shekara guda bisa mulki a wannan lokaci da kuma irin ayyukan da ya bujuro da su, da ma waɗanda ake sa ran za su biyo baya nan gaba kaɗan.
Murna da mai girma gwamna Alhaji Malam Umar Namadi Dan Modi bisa cika shekara guda da ya akan mulki da kuma barka da sallah. Kuma da wannan nake gaya mutane, in Allah ya da mai girma gwamna irin ayyukan da ya mana na alkhairi, Ubangiji Allah saka ma da alkhairi. Kuma aiki tukunna, saboda ko mutum ne yanzu ya je ya so sabuwar mota a Kwatano, to in Allah da daga sayowar ta zai ba za ka zo ka fara aiki da ita ba sai ka ba ta noti. To saboda haka muna nan za mu rantaba hanyoyi in Allah da a jihar Jigawa, kuma za mu yi hanya irin wacce mai girma gwamna Sule Lamido ya mana linta tara tara. Ba za mu yi hanya wacce za mu kule ta da ƙarfe wannan ko akuya ce ta fito mata za ka taɓo jar ƙasa idan ka ja birki.
Za ku dan
Saboda haka hanya za mu rantaba sosai.
Za ku yi ko zai yi dan Jumai, kar ku ari bakinsa ku ci masa albasa fa, don mulkin nasa kusan a iya cewa jan kafa ake a wannan lokaci.
Ai mulki dodare ke tafiya, dodare Alhaji Sani Katanga. Saboda haka hanyoyin da za mu ranta ba ina wa mutane albishir in Allah da su sani alkhairi. Kuma da wannan nake wa sanata na godiya, Allah saka masa da alkhairi, Allah ya buɗa domin albarkar annabi. Kuma nake kira ga jama'a da wannan lalura da same mu ta Najeriya, nake daɗa ba su haƙuri a ci gaba da addu'a. Idan za ku kula fa yanzu wallahi maganar daɗin duniya ya ƙare. Ka cire maganar wai shugaban ƙasa shine kawo wannan program na Najeriya. Maganar daɗin duniya, duk mutumin da ka ji ya ce wai ya ɗora gwamnati akan wai a taimake shi, to wannan bai san gwamnati ba. Ai gwamnati abin da ta ake so ta yi ba ta taimake ka ta baka kuɗi ba, ta taimake ka ta yi maka ayyuka. Idan da ɗan tallafi na taki ka yi maka. Amma ni a ra'ayina ba na so gwamnati ta taimaka min da wani kuɗi, ni Allah ne mai buɗe ya ɗan mukuli ka samu, to abun Allah za ka nema.
Ɗan Jummai Ƙaura na fara daga jam'iyyar APC kenan.
Kwada shi ma sai kawo burtulan daga jam'iyyar APC, gwamna Malam Umar Namadin yake yabawa bisa waɗansu tsare-tsaren tallafawa mutane da kayayyakin dogaro. Baya ga zayyano waɗansu jami'ai da ya ce suna ƙoƙari, yayin da sauran naɗaɗɗu kuma suke buƙatar a yi musu tsawa da babbar murya.
Kamar yadda muka ga a lokacin bukukuwan sallar nan da aka yi, yadda gwamnati ta fito ta taimaki al'umma a jihar Jigawa ga baki ɗaya. Wannan yasa mai girma gwamnan jihar Jigawa ya zama zakaran gwajin dafi a cikin dukkanin gwamnonin Najeriya, wanda a tarihin Najeriya ba a taɓa gwamnan da aka samu wanda in aka ce lokacin sallah za a fito a tsari yadda za a fito a taimaki mutane. Duk wanda mai girma gwamna aka san an tsaya an yi abu wanda ya kamata, mai girma gwamna muna yaba maka, muna tabbatar maka jihar Jigawa da al'umma jihar Jigawa suna tare da kai, kuma ba za su tabbatar ma da wannan kusancin ba sai Allah ya kai mu 2027.
Kawo da ya karɓi nasa dai da alama da wannan sallar ko?
Babu magana na karɓi na mu, ko dan adawa ne ya fito ya taimaki talaka, a matsayin mu na wanda muke kare harkin talaka, ya kamata mu fito mu yaba masa. Wannan yasa nake ba dan majalisar jihar Honorable Tasiu Ishaq Soja, wanda shine a karamar hukumar Dutse, dukkanin 'yan majalisun da muke da su a jihar Jigawa muna da tabbacin mai girma Honorable Tasiu Soja shi aka zo ake gaya mana ga abubuwan alkhairin da ya fito yawa talakawansa, wanda mazaɓa 11 mai girma dan majalisa ba mazaɓar da bai ɗauko mutum sama da 120 an taimake su ba. Haka irin ka ɗauki irin su Ambassador Salisu Muhammad Sika, ƙaramin mutum ne, ƙaramin ɗan siyasa ne, amma in yi maka wani tunanin kai ka ce tunani ne na shugaban ƙasa. Wannan yasa Ambassador Salisu Muhammad Sika ya zama zakaran gwajin dafi a cikin dukkan SA da muke da su, wanda mai girma gwamna muna ƙara tabbatar maka waɗannan SA da ka ɗauka ka ba, akwai SA ɗin da ka ba su daga su sai a jehunsu, wanda ƴan uwansu ma muna tabbacin waɗannan SA da aka zo aka yi ba sa iya taimakon ƴan uwansu. Saboda haka mai girma gwamna ya ɗauki wannan amana ya danka ta a hannun mutane, ko in ya jawo ku ya ba ku wannan dama, amma har kullum mai girma gwamna waɗannan SA da kai muna kalubalantar abubuwan da suke yi a jihar Jigawa da karamar hukumar.
Ba kwa gani a ƙasa kenan?
Wanne irin mu fa ba ta mu muke ba, mu ko yanzu wallahi ruwa ta sha, tunda muna da yanda zamu yi, muna da yanda zamu taimaki kanmu, muna da yanda zamu har wasu ma muna iya ba su.
Shine in ce mafi yawa kuna zargin ba sa komai kenan.
Wannan tabbaci muke gaya maka, duk wanda muka fito muka ce yanzu Ambassador Salisu Muhammad Sika da nazo ne ba ka gani ba ka sai ɗauka ya bani ba, amma mun ji abin da yake wa al'umma. Haka idan ka ɗauki irin su Honorable Tasiu Soja, ya fito ya taimaki mutane. Haka akwai technical advisor Dr. Maharas, dukkanin waɗannan mutane ya kamata mu fito mu yaba musu. To amma ina kalubalanta waɗannan SA da ake da su, mai girma gwamna ya kamata yanda ka kira mu lokacin bana manta ka tara mu a Gamma House ka ce duk mutumin da baya fitowa ya taimaki mutane a fito a ga maka. To yau muna turo maka sako, waɗannan SA da kai da sauran wannan advisors ya kamata mai girma gwamna a kira su a tsawatar musu, domin jam'iyyar APC jam'iyya ce da al'umma suke neman a fito a taimake su.
Ya sai kawo burtulan daga jam'iyyar APC kenan. Mu sake komawa yankin karamar hukumar Birnin Kudu don ɗauko kalaman matashi Suleiman Sabo Birnin Kudu, wadda duk da kasancewarsa ɗan jam'iyyar PDP yake yaba wa jagoran gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar Namadi kan wasu ayyuka da ya ce yana yi na ci gaban ƙasa, wadda a gefe guda ya kushe salon jagorancin wakilan da suka zaɓa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP.
Muna yi wa Allah godiya da Allah ya azurta mu da irin su mai girma Alhaji Sule Lamido. Hakika mai girma Alhaji Sule Lamido ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen ci gaban jihar nan. Sannan dole mu 'yan Jigawa mu ƙara godiya Allah da Allah ya azurta mu da sabon gwamnan jihar Jigawa, shine Malam Umar Namadi Dan Modi. Hakika Malam Umar Namadi Dan Modi, ka tabbatar mana da cewa ci gaban Jigawa shine a gaban ka. Ba dan komai ba, ko dan iya wannan ɗaukar ma'aikatan da kai akalla mutum 6,000, wannan ya tabbatar mana da cewa ci gaban Jigawa shine a gaban ka. Sannan mai girma gwamna ba iya nan ya tsaya ba, ya sa hannunsa ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren ruwan sha, ɓangaren tituna. To ko iya wannan ya tabbatar mana da cewa mai girma gwamnan jihar Jigawa, Jigawa shine a gabansa. Sai dai kuma kash, mu 'yan jam'iyyar PDP mun tafka babbar asara, domin da zaɓen Dan Maliki, da zaɓen Rosi, da zaɓen Zanna ba karamar asara muka yi ba. Ka duba ka ga abin da bawan Allah nan ya mana. Zanna ya aiko naira miliyan 1 wai karamar hukumar Birnin Kudu a raba mutanen karamar hukumar Birnin Kudu. Karamar hukumar Birnin Kudu mai akwati 352, mazaɓa 11, garin tsohon sanata aka aiko miliyan 1. To wai wannan miliyan 1 wa za a ba, wa za a hana? To iya wannan abin da wa'annan mutanen suke mana, wannan yana tabbatar mana da cewa kwangilar rusa jam'iyyar PDP kawai ko ka karɓo.
Suleiman Sabo Birnin Kudu daga jam'iyyar PDP kenan. To sai da masu irin wannan ra'ayi ke ci gaba da matsa kaimin nuna wa duniya ina aka dosa cikin jam'iyyar PDP. Su kuwa waɗansu ahalinta irin su Alhaji Halidu Dokoki cewa yake masu sukar fa kawai wani dalilin su ne na daban. Amma dai a zahiri har zuwa yau ba su da ladama ko kuma kai ga wakilan da suka zaɓa.
Zaɓaɓɓun 'yan majalisar mu na tarayya da na jiha.
Na karamar hukumar Birnin Kudu da Sanata Zanna. Na zo in yaba musu akan abin da suke yi, musu godiya 100%. Yau to shine sakamakon waɗansu suna zuwa suna cewa ai sun yi zaɓen tumun dare. To su suka yi zaɓen tumun dare, mu mun yi zaɓe original gyararre saboda mu muna ganin amfanin su.
Amma baka ganin kamar alkawarin da suka yi ne ba su cika ba shine yasa ake musu wannan magana?
Na'am, akwai 'yan gajen haƙuri kuma akwai waɗanda sun zama kaji wanda za su ci su goge bakin su. Musamman kaga shi Zanna, shi fa jihar ma gaba ɗaya shi yake kulawa da ita. Sabili da shine sanatan Jigawa ta Tsakiya, to gaba ɗaya duk abin da zai fitar ɓangaren jam'iyyar PDP gaba ɗaya duk local government ɗin take Jigawa wallahi sai sun amfana gaba ɗaya haka ke. Har ila han dawo local government ɗina ta Birnin Kudu. A Yakubu Adamu sai godiya, ya zo ya ba da raguna 'yan jam'iyya masu faɗa aji da 5,000-5,000 da ragunan da za su yi lashiya. Shine na zo in yaba masa, in yaba sosai.
So ake fa a ga wani abu a ƙasa, ba wai batun rabon waɗannan irin kuɗaɗe da ba za su iya kashe shi ba.
Yawwa, alhamdulillah. Shi to wani abu a ƙasa har aikin wuta gaga bai shekara nawa in shekara nawa da somawa har aikin NEPA waye hanya, ni zan iya gaya ma inda Dan Maliki ya bi duk mazaɓa ya ije aiki, aikin kwalabata hanya bohol haka hirosi shi kansa rosi ni nan ya zo akwatuna ya yi mini bohol tuƙa-tuƙa.
Kamar waɗannan ayyukan dama an yi alƙawarin za a yi, ai ba sai an yaba musu ko an gode musu ba.
Ba alƙawari, kawai katsam heji ne an ce Alhaji Haladu zo ka nuna inda za a yi bohol. Kaga ai ba alƙawari ba ne, ni ban san za a yi ba, kawai ya ce zo a yi, shine na zo in yaba musu, in musu godiya, in musu fatan alkhairi. Masu cewa waye da waye su nan kaji ne masu ci su goge baki. PDP kuma a jihar Jigawa ba ma kai a Najeriya ba ma local government ɗin Birnin Kudu ba, yanzu muka fara yunkura ko ma waye mun kakkaɓe shi.
Alhaji Haladu Dokoki daga jam'iyyar PDP kenan. Daga karamar hukumar Buji kuwa, shugaban karamar hukumar Honorable Abdullahi Suleiman Yayare ne ya ƙaddamar da rabon kayayyakin dogaro da kai ga 'yan jam'iyya da sauran masu rabo. Wada gurin wancan rabo ne ma muka jiyo shugaban jam'iyyar APC karamar hukumar Alhaji Inuwa Gwadayi na cewa tallafin ya zo daidai da buƙata, kamar dida za ku je inda ya dosa.
To dama jama'a muna gaya muku yaban gwani da ya zama dole, saboda abin da za ku la'akari da shi a kwanakin baya wannan bawan Allah ya yi tallafi a nan gurin na mutum 1,000 wanda aka ba su naira 10,000 10,000. To sai gashi yanzu ya sake dawowa zai sake raba abubuwa na alkhairi domin mutane su tsaya da kafofinsu, domin wannan abubuwa sun shafi babura har guda 10 wanda za a bi wa jama'a su domin su riƙe kansu. Sannan kuma ya ba da injina ga su na markaɗe su ma guda 10 za mutane su tsaya da kafarsu. Sannan hala ilau ya sake bayarwa bandiran kwanuka wanda suke cikin hali na ƙanikaye wajen ɗakunansu suna yayyo, kuma dama aikinsa ne ya ce duk a raba wa jama'a. Sannan akwai kekunan ɗinki da ya ce nan ma a bayar a taimaki jama'a. To saboda ka dama jama'a ni fa ina gaya muku ba a bara waccan ma na gaya muku shi wannan bawan Allah yana yin ƙoƙari domin yana yi ne akan da a nuna maka da aka kasa kifi a baka ƙwara a nuna maka ruwa ka shiga ka kama. Kwanaki shi ma taimako ba kankani ba wajen mutum 1,000 ne shi ma suka amfana ɓangaren taimakonsa. To saboda haka ba za mu taɓa mantawa da waɗannan mutane ba, sai dai mu yi masa addu'a Ubangiji Allah kare su, mu ma Allah kare mu, Allah kuma ya biya musu bukatunsu. Sannan kuma ina gaya muku bayan waɗannan abubuwa da suke yi suna taimakon jama'a lungu da saƙo na rashin lafiya, na rashin abinci.
Shugaban jam'iyyar APC karamar hukumar Buji Alhaji Inuwa Gwadayi kenan. Wanda shi ma wakilin Bujin a zuwa majalisar dokokin jihar Jigawa Honorable Sale Bababuji ya ce irin wannan tallafi ba ƙarya zai yi matuƙar tasiri ga harkoki da kuma rayuwar waɗanda aka bewa.
Wadda muka zo za a tallafa wa 'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Boji, shugaban ƙaramar hukuma wadda zai ba da mota guda biyu ta asibiti da na gantsa da na sagu. To muna yin godiya da kuma za a raba babura guda 10 wadda kowace mazaɓa da ta tsinci guda ɗaya. Sannan za a raba injin markaɗe guda 10, kowace mazaɓa da ta tsinci guda ɗaya. Sannan za a raba kekunan ɗinki guda 10. Sannan kowace mazaɓa za ta tsinci guda ɗaya. Sannan ya raba bandiran kwanuka a kowace mazaɓa a kamar kimanin guda 30. Sannan za a raba siminti wadda ba mamaki akwai rijiyar da ta lalace Ko kuma masallacin da ya lalace, ko kuma bawan Allah ɗakinsa ya tsage zai gyara. To idan aka haɗa wannan kaya, ina kyauta zaton idan ka haɗa da kwano guda 30 da siminti guda 60, guda 100, idan ka haɗa motoci guda biyu, ka haɗa kekunan ɗinki guda 10, babura guda 10, injin markaɗe guda 10, 'yan jam'iyya sun mori sama da abu na miliyoyin kuɗi. Akwai gunda zan je ni aka gayyace ni aka ce in zo nima. To ni kuma duk mutumin da ya gayyace ni zai hada, zai kawo abu na alkhairi a baiwa ɗan ƙaramar hukumar Buji, duk abin da nake yi zan bari na zo. Sabida haka ni ina samun daidai gwargwadona, yau wani hima zai samu daidai bakin gwargwadonsa. To ina yin farin ciki, ni ma ba a yi min kyahi ba, ni ma ba zan yi kyahi ba.
Ma jawabin Honorable Sale Bababujin sai muka jiyo shugaban karamar hukumar ta Buji, Honorable Abdullahi Suleiman Yayar mai lakabin Family, na cewa babban burinsa shine jama'a su zauna lafiya, sannan kuma wannan tallafi ya rage raɗaɗi ko zaman kawai ɗin da da dama cikin mutane suke fama da shi.
To kamar da wannan ruwan ba faɗa ba sai na maimaita ba. Shi alheri in an wa mutum, to mutumin kirki murna yake tashi, domin shi ma Allah kama rabansa. Kuma a zuci ba wai a wai kai bar murna ko kuma kana bakin ciki ba. Shi Allah yana ganin zuciyar bawansa kowa shi. Saboda haka kamar yadda malamai suke faɗa, mai kyashi baya gaba. Wannan iya wanda Allah sa da rabansu mun ba su, ba san kai, ba san rai, ba tunanin goyo ko tunanin wane ne, rabo ne. Saboda haka muna fatan alheri ga duk wanda Allah ya rabauta da wannan al'amari. Masu babura Allah taimake su, masu injinan bayi ko masu injinan markaɗe Allah taimake su su dore, masu kekunan ɗinki Allah taimake su su dore, masu kwano kuma da masallatai da rigoji da kuma wuraren da ko ɗakin ka ya lalace da siminti mun ba da taimako, Allah taimake su, Allah ya kare gaba. Kuma ina tabbatar muku cewa a kullum a kullum a kullum, kamar yadda horon ban ya faɗa, mu zaman lafiya muke nema. A kullum zaman lafiya muke nema, ba shugabancin haɗa fitina muke ba. Mu shugabancin mu na a zo a zauna lafiya ne. Kuma kullum mu ne wa mutanen mu tsawa da a zauna lafiya. Kuma Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. A ƙarshe ina kowa fatan alheri.
Shugaban karamar hukumar Buji, Honorable Abdullahi Suleiman Yayari kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basir Ibrahim Garo, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Zinid na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwaju nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a.